Fatiha da salatul fati. Amin. Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل الخامس.
Fasali na biyar kenan.
حكم الذمي.
Shine hukuncin zimmi.
إذا سب الله عز وجل.
Idan ya dangana magana ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki.
هذا حكم المسلم.
Wannan shine hukuncin musulmi.
الساب لله تعالى.
Wanda ya dangana magana ga Allah Madaukakin Sarki.
وأما الذمي.
Amma zimmi, mun yi bayanin zimmi wancan lokacin, mun ce shine wanda yake wato ma'ana kaman a ce kafirin amana kenan. Shine wanda yake zaune tare da mu, ya yarda shi ba zai bi musulunci ba, amma zai zo ya zauna tare da mu a nan ƙasanmu, kuma zai dinga ba da jizya, amma za a kare shi abin da ya shafi mutuncinsa da abin da ya shafi dukiyarsa da abin da ya shafi ransa da komai da komai. To shine kafiri na zimmi kenan.
وأما الذمي.
Amma shi zimmi.
فروي عن عبد الله بن عمر.
An rawaito ga Abdullahi bin Umar.
في ذمي.
A cikin zimmi.
تناول من حرمة الله تعالى.
Wanda ya yi maganar da bata kamata ba ga alfarma Allah Maɗaukakin Sarki.
غير ما هو عليه من دينه.
Ba abin da yake kansa na daga addininsa ba.
وحاج فيه.
Na kuma ya jayayya a cikin wannan abu. Mun faɗa bayyana tsakanin abin da yake gairar ma huwa ala dinihi da kuma gairar ma huwa ala dinihi.
فخرج.
In cewa ya misali Masihu dan Allah ne ko kuma Salihu Salasa Maryam, ya faɗi wani abu da game da Ubangiji, duk wannan dama aƙidarsa ce. Amma in ya faɗi wani abu kuma saɓanin wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba annabi ba ne, to ya zama gairar ma huwa kenan ala dinihi.
فخرج ابن عمر عليه بالسيف.
Ibn Umar ya fita alai gare shi da takobi.
فطلبه.
Ya neme shi.
فهرب.
Sai ya gudu.
وقال مالك.
Maliku ya ce.
في كتاب ابن حبيب.
A cikin littafin nan na Ibn Habibin.
والمبسوطة.
Da kuma littafi wanda yake mabsudiya.
نعم، وابن القاسم.
Da dan Qasim.
في المبسوط.
Shi ma a cikin mabsudi ne.
وكتاب محمد.
Da littafin Muhammadu, shine Mawaziya kenan, ita ce wannan Muhammad bin Mawas.
نعم، وابن سحنون.
Da kuma Ibn Suhununin.
من شتم الله.
Kaga wannan Mudawwana Kubra kenan. Man shatama Allah, wanda ya dangana magana ga Allah.
من اليهود والنصارى.
Daga Yahudawa da Nasara.
نعم، بغير وجه الذي كفر به.
Ba fuskar da ya kafirce da shi ba.
قتل.
A kashe shi.
ولم يستتب.
Ba za a nema masa tuba ba.
قال ابن القاسم.
Dan Qasim ya ce.
إلا أن يسلم.
Sai dai in ya musulunta.
قال في المبسوطة.
Ya faɗa a cikin mabsuda ma.
طوعا.
Ya ce musulunta ma sai in ya musulunta da san kansa ya musulunta, ba wai dole aka yi masa ya musulunta ba.
قال أصبغ.
Asbagu ya ce.
لأن الوجه الذي به كفروا.
Domin fuskar da suka kafirce da shi.
هو دينهم.
Wannan addinin su ne.
وعليه نعم، أوهدوا.
Wa alaihi uhidu.
Wa alaihi uhidu.
A kansu kuma aka yi musu alkawari, aka yadda cewa su je su ya iya yin su je su addinin su, wannan ba abin da ya shafe mu.
من دعوى الصاحبة.
Kamar misali su ce Allah yana da mata.
نعم، والشريك.
Ko yana da abokin tarayya.
والولد.
Ko yana da ɗa, duk wannan aƙida su ce, sun je sun taɓa ɗa, wannan ba ruwanmu.
وأما غير هذا.
Amma wani wannan.
من الفرية.
Na daga ƙarya.
والشتم.
Da dangana magana.
فلم يؤاهدوا عليه.
A wannan ba a karɓa alƙawarin su akan wannan ba.
وهو نقض للأهد.
Wannan warwarewa ne ga alƙawari.
قال ابن القاسم.
Ibn dan Qasim ya ce.
في كتاب محمد.
A cikin littafin na Muhammad bin Mawas.
نعم. ومن شتم من غير أهل الأديان لله تعالى.
Wanda ya dangana magana ga Allah, shatamallah kenan ta'ala, wanda ya dangana magana ga Allah min gayar ahlul adiyani, ba daga cikin waɗannan masu addinan nan ba, ko Nasara ko Yahudu.
بغير الوجه الذي ذكر.
Ba da fuskar da muka ambata ba.
في كتابه.
A cikin littafinsa.
قتل.
Wannan sai a kashe shi.
إلا أن يسلم.
Sai dai ya musulunta wannan.
وقال المخزومي.
Mahazumi ya faɗa.
نعم، في المبسوطة.
A cikin Mabsudiya, Mudawwana Mabsudiya.
ومحمد بن مسلمة.
Da Muhammad bin Maslamata dai.
وابن أبي حازم.
Da Ibn Abi Hazimin.
لا يقتل.
Yace ba za a kashe shi ba.
حتى يستتاب.
Har sai an nemi tubansa.
مسلما كان.
Musulmi ne.
أو كافرا.
Ko kafiri ne.
فإن تاب.
In ya tuba, alhamdulillah. In bai tuba ba.
وإلا. قتل.
Sai a kashe shi.
وقال مطرف.
Mudarrifu ya ce.
وعبد الملك
Da Abdulmaliki Ibn Majishuna kenan.
نعم، مثل قول مالك.
Irin faɗin yadda Maliku ya faɗa cewa yuqtalun wala yustatabu nan, su ma haka suka faɗa wannan.
وقال أبو محمد بن زيد.
Abu Muhammad bin Zaidin ya ce.
من سب الله تعالى.
Wanda duk ya dangana magana ga Allah madaukakin sarki.
بغير الوجه الذي به كفر.
Ba da fuskar da ya kafirsa ba.
قتل.
Sai a kashe shi.
إلا أن يسلم.
Sai dan ya musulunta wannan.
وقد ذكرنا قول ابن الجلاب.
Mun faɗi faɗin nan na Ibn al-Jallab.
نعم، قبل.
Qablu gaban.
نعم.
وذكرنا قول عبد الله وابن لبابة وشيوخ الأندلسيين في النصرانية وفتياهم بقتلها.
Mun ambaci faɗin nan na Ubaidullah da Ibn Lubabata da shahanan na Andalus a cikin wata banasariya da kuma wadda take mai fatawarsu Da kuma fitiyahum kai da fatawar da su suka yi waɗannan mutanen guda biyu da kashe ta saboda dangana maganar da ta yi da fuska wanda ta zama ta kafirce ta dangana magana ga Allah.
بقتلها لسبها بالوجه الذي كفرت به الله والنبي صلى الله عليه وسلم.
Kaga wannan dalilin abin da yasa tunda bil wajhil lazi kafarat ne ya nuna cewa bayyanawa take yi kenan, domin idan zuwa ta yi a can wajen inda suke, mun yadda cewa kamar yanzu a Sabon Gari suke, su je duk abin da za su je can su je su yi, amma kada su zo nan su dinga bayyana mana wannan abu. In suka bayyana ko, to nan za mu yi musu hukuncin kisa ne wannan. Shi yasa wannan dalilin da yasa aka ce an yi fatawa a kashe ta saboda bil wajhil lazi kafarat, saboda ta bayyana wannan abun ne. Kamar yanzu in shan giya ne, su je can su sha giyar su, amma nan suka zo suka bayyana mana, to sai mun musu hukunci.
وإجماعهم على ذلك.
Da kuma ijma'in malamai duk akan wannan abun.
وهو نحو القول الآخر.
Shine faɗan wani maganar wata misalin faɗan wata al'ahar wani a cikin wanda ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam minhum gare su ma da fuska Ba wai wanda ya dangana magana ga Allah ba, ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bil wajhi allazi kafara fi, da irin fuskar da ya kafirta da ita ya bayyana, amma kuma sai ya zo ya bayyana mana kuru-kuru.
في من سب النبي صلى الله عليه وسلم منهم بالوجه الذي كفر به.
Ya je can dai ya dinga faɗan kayansa, ya je cocinsa ya faɗa, amma ya faɗi wannan abin shine aka hana.
ولا فرق في ذلك بين سب الله
Babu bambanci tsakanin nan na
سب الله وسب نبيه.
dangana Allah da kuma dangana magana ga Allah da kuma dangana magana ga Annabi.
لأن عاهدناهم على أن لا يظهروا لنا شيئا
Domin musu alƙawari kada su bayyana wannan gare mu da wani abu, kada su bayyana daga kafircinsu.
من كفرهم وأن لا يسمعونا شيئا من ذلك.
Kada su ji da mu wani abu, su ji yadda mu kunnen mu daga wannan abun, su je can su yi ta faɗan kayan su je.
فمتى فعلوا شيئا منه فهو نقض لأحدهم.
To koyaushe suka aikata wani abu daga wannan, wannan warwarewa ga alƙawari ne in sun yi haka.
واختلف العلماء في الذمي إذا تزندق.
Malamai sun saba a cikin zimmi idan ya zama zindiki.
فقال مالك ومطرف وابن عبد الحكم وأسبغ لا يقتل لأنه خرج من كفر إلى كفر.
Maliku ya ce da Mudarifu da Ibn Abdul Hakami da Mala Asbagu ya ce ba za a kashe shi ba. Ai fita ne da kafirci zuwa wani kafircin. Ai da can mazumi ne, kuma yanzu ya zama munafiki, ya zama zindiki. Zai zo ya bayyana musuluncin amma ya ɓoye kafircin. Saboda haka to ai kafirci ne da kafirci, saboda haka babu wani abu da za a ce za a yi masa wannan.
وقال عبد الملك بن الماجشون
Abdul Malik bin al-Majishun ko ya ce sai a kashe shi domin addini ne shi zindiƙanci wanda ba a tabbatar da wani a kansa ba.
يقتل لأنه دين لا يقر عليه أحد ولا يؤخذ عليه جزية.
Inda kamar munafunci ne kenan. Wala yuhazu alaihi jizyatun, kuma ba a karɓan jizya, domin shi bai zauna ya zama kafiri sosai na tsuntsa ba, ballantana mu ce kawo jizya kuma.
Jizyatun.
Kaga an rasa ina yake kenan.
قال ابن حبيب وما أعلم من قاله غيره.
Ibn Habibin ya ce gairu Ni ban san wani wanda ya faɗi wannan magana ba in dai ba Abdul Malik bin Majishun nan ba, shi kaɗai ne ya faɗi wannan magana.
الفصل السادس.
Fasali na shida.
حكم ادعاء الإلهية أو الكذب على الله تعالى.
Hukuncin da'awar allantaka ko kuma ƙarya ga Allah madaukakin sarki.
هذا حكم من صرح بسبه.
Wannan abin da muka faɗa shine hukuncin wanda ya bayyana da zagi da rabawan abin da bai dace ba a girman Allah, shine muka gaya maka a wancan fasalin.
وإضافة ما لا يليق بجلاله
Wa ilahiyati, da kuma ɗayantaka Allah da allantaka ta Ubangiji.
فأما متر الكذب على
Amma wanda ya ƙiri ƙarya ga Allah da girma da ɗauka da da'awar nan na allantaka ko kuma manzanci ko mai korewar cewa Allah shine ya halice shi ko kuma shine ubangijinsa, ya ce shi ba Allah, ba shi da wani Allah.
تبارك وتعالى بادعاء الإلهية أو الرسالة أو النافي أن يكون الله خالقه أو ربه أو قال ليس لأنا لي رب.
Ko li rabbun. Yace ni ba ni da wani ubangiji.
أو المتكلم بما لا يؤقل من ذلك
Ko kuma mai magana abin da ba za a fuskanta ba, ba za a gane ba, min zalika, daga wancananka a cikin mayansa ko kuma tsananin nan na haukansa ya faɗi wannan magana.
في سكره أو غمرة جنونه فلا خلاف في كفر قائل ذلك.
Babu saɓani a cikin kafircin kafirtawa wannan na wanda ya faɗi wannan da wanda yake da'awan wannan tare da kubutan nan na hankalinsa Kamar yadda muka gabata.
ومدعيه مع سلامة عقله كما قدمناه.
Sai a ce to waye ya ce je ya sha ya yi mayan har ya zo ya faɗi wannan abu? Sai dai cewa shi ana karɓan tubansa a bisa mashhurin magana.
لكنه تقبل توبته على المشهور وتنفه إنابته
Komai da lamarinsa ga Allah tana amfani.
وتنجيه من القتل فيأته.
Kuma tana tserar da shi fai'atu, komowarsa tana tserar da shi min alqatl, da kisa, ba za a kashe shi ba.
لكنه لا يسلم من عظيم النكال.
Sai dai cewa shi ba za a kubuta ba min azimin nakal, daga girman nan na hukuma, sai an masa hukuma mai girma.
ولا يرفه عن شديد العقاب.
Na'am, kuma ba za a sauwaƙe masa ba daga tsayin nan na hukuma, sai an masa, ba za a yi masa da sauƙi ba.
ليكون ذلك زجرا لمثله
Domin wannan ya zama tsawa ne ga misalinsa, in wani kada wani ya gani ga irin wannan magana tasa, kada wani ya ji ya kwaikwayi irin magana.
عن قوله وله عن العودة لكفره.
Kuma ya zama tsawa ne lahu gare shi an al'audace ga komawa likufri ga kufircinsa, kada ya ƙara komawa kafirci.
أو جهله.
Ko kuma jahilcinsa.
إلا من تكرر منه ذلك.
Sai dai wanda ya maimaita wannan.
وعرف استهانته.
Aka san wulakantawarsa da abin da ya zo da shi.
بما أتى به. وهو دليل على سوء
Wannan dalili ne a bisa mummunan niyyarsa wannan.
وكذب توبته.
Da kuma ƙaryar tubarsa, tubar da ya ƙarya ne.
وصار
Ya zama kamar zindiki ne.
الذي لا نأمن باطنه.
Wanda ba ma amince da ɓoyayyen zuciyarsa ba, mu amincewa zai iya zuwa ya je ya ɓoye abin kuma ya bayyana mana nan ce kamar gaskiya yake.
ولا نقبل رجوعه.
Ba za mu karɓi komowarsa ba kuma.
وحكم السكران في ذلك.
Hukuncin mai maye a cikin wannan kamar hukuncin watsakake ne, in ya je ya sha giya ya zo ya wannan abin, kawai ba ruwanmu da shan giyarsa.
حكم الساهي. وأما المجنون.
Amma in mahaukaci ne.
والمعتوه.
Da tolo.
فما علم أنه قاله من ذلك.
Abin da aka sani cewa shi ya faɗa daga wannan.
في حال جمرته.
A cikin halin tsananin wannan ɗinsa, haukansa.
وذهاب ميزه.
Da kuma tafiyan maizinsa, haukansa ya sa shi yanzu duk ya rufe shi, bai ma san me yake yi ba, ya faɗi wannan.
فلا نظر فيه.
To wannan babu duba gare shi, ba za mu duba ba.
وما
Domin ai an ce wa kullu taklifin bi shar'il aqli ko ma al bulugi bi damin aw hamli, haka mai dan Ashir yake faɗa. Dukkan balaga sharaɗinta sai an mutum ya zama cewa shar'il aqli, sai yana da hankali. To shi kuma wannan mahaukaci ne, lokacin hankalin rashin hankalin ya rufe shi. To shi duk abin da ya faɗa wannan taklifi ya ɗauku a kansa, tunda babu taklifi.
نعم، وما فعله من ذلك في حال ميزه.
Abin da ya aikata a cikin halin nan na maizinsa.
نعم، وإن لم يكن معه عقله.
Ko da hankalinsa bai zamo gare shi ba.
وسقط تكليفه.
Kuma kaga taklifinsa ya saraya.
أدب على ذلك.
Wannan sai a masa ladabi a bisa wannan.
لينزجر عنه.
Domin ya tsawata anhu gare shi.
كما يؤدب على فيائه.
Kamar yadda ake yin ladabi a bisa qabail af'ali, munanan ayyuka za a yi wa mutum ladabi.
Qaba'ihil af'ali.
Idan mutum ya faɗi munanan, ya yi aikin munana, za a yi masa, shi ma haka za a yi masa.
ويوالى أدبه.
Kuma a jeranta ladabinsa a bisa wannan.
على ذلك. حتى يكنف عنه.
Har sai ya kame gaban wannan, duk lokacin da ya zo a yi masa ladabi.
كما تؤدب البهيمة.
Kamar yadda dabba ma ake mata ladabi a bisa mummunan tsabi'a.
على سوء الخلق. حتى ترابى.
To rada har sai ya zama an hore ta, ta zama wannan. A sai ga dabba ce ba ta da hankali ne, amma saboda ladabi, yau a yi mata, gobe a yi mata, sai ga ta saba da wannan abun kuma ta daina yi. To shi ma haka za a yi masa wannan abun, duk da dai cewa akwai haukan, to haka za a dinga dan yi masa shi ma.
وقد أحرق علي بن أبي طالب رضي الله نعم، من ادعى له الإلهية.
Ali bin Abi Talibin ya kona lahu wanda ya da'awan allantaka gare shi ne Abdullahi bin Saba'in ɗin nan. A wajensa ya ce da Sayyidina Ali, su a wajen suka ce Sayyidina Ali ma Allah ne ma. Sayyidina Ali kamo su yasa aka kona su, suka ce to ai yanzu ma muka san Allah ne ai, domin la ya'uzu bin nar illa rabbuha, ai ba wanda yake yin azaba ma da wuta ai sai ubangijin ta ai. To yanzu ma muka tabbatar kai Allah ne kenan.
وقد قتل عبد الملك بن المروان.
Abdul Malik bin Marwan shine ibn Marwan bin al-Hakam, dan Marwan bin al-Hakam shine na biyar a cikin halifa ta Bani Umayya. Yayi kisa.
نعم، الحارث المتنبي.
Ya kashe Al-Haritha al-Mutanabbi wanda ya ce shi annabi ne.
نعم، وصلبه.
Ya tsire shi ma.
وفعل ذلك غير واحد من الخلفاء.
Wani ɗaya ma ya aikata wannan daga cikin hulafa da sarakuna da irin makamantan waɗannan mutanen da suke zuwa su yi ƙara annabci.
نعم، والملوك. بأشباههم. وأجمع علماء وقتهم.
Ulama'u wa malaman nan na wakatihim sun gamu a bisa dacewa aikin wannan malaman da suka yi, suka ce iya abin da suka yi sun dace.
نعم، على صواب فعلهم. والمخالف في ذلك من كفرهم.
Wanda ya saba daga wannan min kufrihim, daga kafirta, sai ya ce su ba kafirai ba ne ma.
كافر.
Shi kansa kafiri ne.
وأجمع فقهاء بغداد.
Fuqa faqihanan na Bagadada sun gamu.
نعم، أيام المقتدر.
A zamanin nan na Muqtadir billahi, shine Ja'far bin al-Muqtadir billahi, shi kuma shi wannan min al-Maliki ya ce.
من المالكية.
Daga Malikiya.
نعم، وقالي قلاتها.
Shine alƙalin nan na alƙalanta.
نعم، أبو عمر المالكي.
Shine Abu Umar al-Maliki.
على قتل الحلاج.
Shine a bisa kashe wannan na Hallaj.
وسلبه.
Da kuma tsire shi.
لدعواه الإلهية.
Saboda da'awansa ilahiyya da ya da'awan ilahiyya.
والقول بالحلول.
Da kuma faɗi bil hulul, da cewa Allah yana sauka ga mutum, wai idan mutum saliki ya ci gaba ya ci gaba har ya kai matsayin usuli, to yana kaiwa wani lokaci wanda kuma Allah zai dinga sauka a cikin jikinsa, zai zama kamar yanda ruwa yake a cikin bishiya wadda take ɗanya. Ya zama ya yi yalla ya zama a haɗuwar da suka yi ya zama kalla ya zama abun ko ijma'i ne ko ittisali ne, kamar ka samu ruwa da ruwa ka haɗa, kaga ba za ka iya bambance wannan da wannan ba. Ko kuma ka sami sukari ka zuba masa ruwa, yanda zai zama ya cuɗanya sun zama abu ɗaya, ba za ka iya bambancewa da wannan ba, ijma'i kenan. To ya da'awan wannan da cewa sai ka kai munzilin da kuma in aka samu wannan usulin ka kai, to za ka iya cewa ana huwa huwa ana. To wai wannan magana da ya faɗa, dalilin da yasa kenan suka ce a kashe shi.
وقوله أنا الحق.
Da faɗin sa ya ce ana alhaqu ma, ni ne Allah ma.
مع تمسكه بالظاهر بالشريعة.
Tare da rukunsa bi zahir, a cikin zahiri an ga gashi yana aikin shari'a komai da komai, amma sai dai yana faɗan wannan maganganun.
ولم يقبلوا توبته.
Ba su karɓi tubansa ba.
وكذلك حكموا في ابن أبي الأزافير.
Haka na suka yi hukunci a cikin Ibn al-Azafiri.
وكان على نحو مذهب الحلاج.
Shi ma ya kasance a bisa mazhaban nan ta kamar irin abin da Hallaji din ne yake yi, domin shi yana da da'awar tanasuhul arwah ɗin nan da muka yi magana cewa idan mutum ya mutu ransa za a ɗauka ne a sawa wani, in shi ma wancan ya mutu a ɗauki ran, haka za a abadal abadi, haka za a yi ta yi. In kuma ya aikata wani aiki mummuna ne, to an tashi sai a sa a cikin dabba, haka dai ran nasa zai ta yi. To wannan tanasul arwah din abin da yake magana kenan.
بعد هذا أيام الراضي بالله.
Na'am.
نعم، بعد هذا.
Ba da haza, bayan wai Hallaji din ya zo shi ma.
نعم، أيام الراضي بالله.
Shi ma ya zo ne a yamar rali, wato lokacin zamanin na Arradi billahi.
نعم، وقال قضاة بغداد.
Shine alƙalan na alƙalan alƙalai na Baghdad.
يومئذ.
A wannan lokacin.
أبو الحسن بن أبي عمر المالكي.
To a lokacin sa ya zo kai, a lokacin ya zo zamanin Arradi billahi ne, amma wanda ya magana shi shine alƙalin alƙalai a wannan lokacin, Abul Husaini bin Abi Bakar Umar al-Maliki shine alƙalin alƙalai a wannan lokacin.
وقال ابن عبد الحكم في المبسوط من تنبأ
Ibn Abdul Hakim ya ce a cikin Mudawwana Mabsudiya, wanda duk ya ƙirƙira ya ce shi annabi ne, a kashe shi malam.
na قتل. وقال أبو حنيفة وأصحابه من جحد أن الله تعالى خالقه
Abu Hanifa ya ce da sahabbansa, wanda duk ya musa cewa Ubangiji shi ya halice shi ko shine ubangijinsa, ko ya ce ni ba ni da ubangiji ma kwata kwata, wannan mai ridda ne malam.
أو ربه أو قال ليس لي رب فهو مرتد. وقال ابن القاسم في كتاب ابن حبيب
Ibn al-Qasim ya faɗa shine Abdurrahman a cikin littafin nan na Ibn Habibin
ومحمد في الأتبية.
Da kuma abun nan a cikin Utubiya.
نعم.
Shi Abdul Malik din shine littafin sa muka ce Alwadiha ɗin nan, ita ce littafin sa, shi littafin Ibn Habib. Da kuma Muhammad bin Mawaz, ita ce Mawaziya kenan.
في الأتبية.
A cikin nan na Utubiya.
في من تنبأ.
A cikin nan na wanda ya ce shi annabi ne shi, za a nema masa tuba.
نعم، يستتاب. أسر ذلك.
Ya bayyana, ya ɓoye wannan ne, ko kuma ya bayyana shi ne, duk dai kowanne za a nema masa tuba.
نعم، أم أعلنه؟ وهو كالمرتد.
Shi kamar mai ridda ne.
وقاله سهنون.
Sununu ya faɗi wannan da wani sa daga malamai.
وغيره. وقاله أشهب.
Ashabu ma ya faɗe shi a cikin wani Bayahude da ya ce shi annabi ne, ya cewa shi manzo ne aka turo shi zuwa gare mu.
في يهودي تنبأ ودع أنه رسول إلينا. إن كان مؤلنا بذلك استتيب.
In ya zama mai bayyana da wannan ne, to a nema masa tuba.
فإن تاب وإلا قتل.
In ya tuba, alhamdulillah. Idan bai tuba ba, a kashe shi.
وقال أبو محمد بن زيد
Abu Muhammad bin Abi Zaid mai risala ya faɗa
في من لعن بارئه.
duk wanda ya la'anci mahalicci,
نا ودع أن لسانه زل.
Shi zai ce kuma ya harshen sa ne wai darje.
نا وإنما أراد لعن الشيطان.
Cewa wai yana son ya la'anci shedan ne.
نا يقتل.
Wannan sai a kashe shi malam.
بكفره.
Da kafircinsa.
ولا يقبل عذره.
Ba za a karɓi uzurinsa ba wannan da ya faɗa.
وهذا على القول الآخر.
Wannan fa a bisa wani maganan ne
من أنه لا تقبل توبته.
cewa ba za a karɓi tubansa ba, domin mun faɗa cewa akwai inda aka ce ba za a karɓi tubansa ba kwata-kwata.
وقال أبو الحسن القابسي في سكرانة قال أنا الله.
Abul Hasan al-Qabisi ya faɗa a cikin mai maye da ya ce Ya ce ana Allahu, ana Allahu.
إن أدب.
In taba, inda ya tuba, sai a masa ladabi.
فإن عاد إلى مثل قوله طولب مطالبة الزنديق.
Idan ya kuma koma zuwa maganarsa, to sai a neme shi irin neman da ake wa zindiki. Kaga shi wannan sai a kashe shi, ba za a nemi tubansa ba kenan.
لأن هذا كفر المتلائمين.
Domin wannan kafirci ne na masu wasa da addini da izgili da addini.
الفصل السابع.
Fasali na bakwai.
حكم من تعرل
Hukuncin wanda ya jirwaye da kamar wanka da sarayayyen magana, wato magana wadda take ta faliha, ta kunyata ya faɗa.
بساقط القول وسخيف اللفظ لله تعالى.
Da kuma lafazi Lafazi wanda yake mai wauta lillahi, ga Allah madaukakin sarki.
دون قصد.
Amma ya faɗi wannan ba wai yana nufin kuma yin wulakancin ba, kamar wauta ce dai tsakaninsa.
وأما من تكلم من ساقط القول
Amma wanda ya yi magana daga sarayayyen magana da lafazi wanda yake na wauta
وسكف اللفظ ممن لم يلبر كلامه
ga wanda bai kiyaye maganarsa ba, wato irin waɗanda masu sakin baki ɗin ne, ya saki harshensa da abin da yake hukunta wulakantawa da girman ubangijinsa da jalalati maula, da girman ubangijinsa.
وأهمل لسانه بما يقضي الاستكفاف بعظمة ربه وجلاله مولاه أو تمثل في ضعف الأشياء
Ko kuma ya misalta a cikin ba'alin wani abu, ya misalta da ba'alin abin da Allah ya girmama daga malakutinsa Allah, abubuwan da Allah ya yi, kamar yanzu Ka'aba ce ko kuma mala'ika ne ko al'arshi ko wani abu, ya shabbaha shi da wani abin yin mumduhinsa, kamar ya shabbaha shi da Jibrilu ko wani abu, kamar waƙoƙin da muka faɗa ɗin nan.
ببعض ما عزم الله من ملكوته.
Ko kuma Ka'aba ce, ya ce ai wani yana da Ka'aba, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa labaitu fulanin ka'abatul judu fa'idan, wai cewa wane yana da Ka'aba a gidansa wadda take ta baiwa, ya dubi bi al'afuna ya buguna na'ila, wanda suna mutane masu neman kyauta suna neman sai su dinga zuwa wannan wajen Ka'abar suna kewayawa domin su samu wani abu. To kaga Ka'aba ce a ce an sifanta ta da wannan. To duk wanda ya yi wannan,
أو نزع من الكلام لمخلوق بما لا يليق إلا في حق خالقه.
Ko ya ciro daga magana lima halukin ga abin halitta ga abin da bai dace ba Sai dai a haƙƙin nan na Ubangiji. Ubangiji kawai ake gaya, kamar wani sarki ne ya gaya masa ya ce ya zal jalali wal ikram, amma shi ba yana nufin wai Allah din ba ne. To irin waɗannan.
غير قاصد للكفر.
Ba yana nufin kafirci ba ne.
والاستكفاف.
Wal istifafi, da wulakanci.
ولا آمد.
Shi kuma ba yana mai gangantawa ba.
للإلحاد.
Ba amirin, to ba mai nufi ba lil ilhadi, ba taurin kai ne yake wannan abun ba. Ko an kira sa ne, an kira shi ne, wani kira shi ya ce labbaik allahumma labbaik. To duk irin waɗannan dai.
فإن تكرر هذا منه وعرف به دل على تلاؤبه بدينه
Idan wannan ya karara da gare shi, aka san wannan da shi, to wannan ya shirya a bisa wasansa da addini kenan.
واستكفافه بحرمة ربه.
Da kuma wulakantawarsa da alfarma ta Ubangiji.
وجهله بعظيم
Da jahiltarsa da girman buwayar Allah.
وكبريائه.
Da girman Allah.
وهذا كفر.
Wannan kafirci ne.
لا مرية فيه.
Babu kokonto a wannan.
وكذلك إن كان ما أورده يوجب الاستكفاف.
Haka na idan abin da ya gangarar da shi din zai wajabta wulakantawa Da tana kusa tauyewa ga ubangijinsa.
والتنكيس لربه. وقد أفتى
Shi ma wannan abin da za a yi masa kenan, shi ma kufurin ne lamir ya tafi.
وقد أفتى أفتى ابن حبيب.
Ibn Habibin. Ibn Habibin ya yi fatawa.
وأصبغ بن خليل.
Da Asbagu bin Halilin. Wannan wani Asbagu ne ba wancan ba.
نعم.
Min fuka hayi Qurdubata, daga faqihan na Qurdubata.
بقتل المعروف.
Da kashe wannan na abun sani.
بابن أكي أجبا.
Ibn Ahi Ajaba, shi sunansa kenan Ibn Ahi, an fi saninsa da Ibn Ahi Ajaba.
وكان خرج يوما.
Ita Ajaba din sunan wata mata ce ta sarkin garin a wannan lokacin.
وكان خرج يوما.
Ya kasance ya fito wata rana.
فأخذه المطر.
Sai ruwa, wato ruwan sama, aka fara ruwan sama lokacin.
فقال.
Faƙala, sai ya ce.
بدأ الكراز يرش جلوده.
To. Wai badukun nan ya fara yana yayyafi ga fatarsa. Kaji wai wato ruwan da ake yi, wai baduku ya fara yayyafi kenan ga fatarsa, wato kamar jiki kenan, jikinsa kenan da ruwan ya fara zuba.
وكان بعض الفقهاء بها Na أبو زيد.
Ba nan faƙihai biha a Andalus din a wannan lokacin. Shine akwai Abu Zaidin.
صاحب السمانية.
Shine ma abocin nan na Samaniya, wato sarkin Samaniya, sunan gari ne shi Samaniya din.
وعبد الأعلى بن وهب.
Wata alƙarya ce wanda shi shine sarkin garin. Da Abdul Ala bin Wahab, su ne faqihan garin a lokacin.
وأبان بن عيسى.
Da Abani bin Isa.
أو توقفوا عن سفك دمه.
Sai suka tsaya ga barin zubar da jinin, suka ce su ba za su ce a zubar da jininsa ba.
وأشاروا إلى أنه عبث من القول يكفي فيه الأدب.
Suka yi nuni zuwa cewa wasa ne na daga magana. A yi masa ladabi kawai shine.
وأفتى بمثله Alƙali.
Mai alƙali. Shi ko alƙali hina izin Shine alƙali a wannan lokacin ya fatawa misali da misalansa shi ma.
حينئذ. Na موسى بن زياد.
Wanne ne alƙalin? Shine Musa bin Ziyad.
فقال ابن حبيب.
To duk kaga wajen mutum huɗu kenan. Ibn Habibin ko ya ce Kai ni ku je ku kashe shi, jininsa ma yana wuyana.
دمه في عنقي. أيشتم رب عبدناه
Yanzu a zagi Ubangiji wanda muke bautawa, Su mun za mu taimaka masa ba kuma.
ثم لا ننتصر له.
Inna idan la abidu su, in haka ne mun zama munanan bayi kenan.
ما نحن له بعابدين.
Ba ma bautawa Allah ma muke ba kenan, indai har za a ɓaci Allah kuma muna zaune ba mu yi komai ba ma. Yace a je a kashe shi, ni jinin yana wuyana.
وبكى.
Ya kuka ma a lokacin.
ورفع المجلس إلى الأمير بها.
Aka ɗauka sai da aka yi wannan sabanin, ga wa'ancan malaman abin da suka faɗa, shi kuma ga abin da shi ya faɗa Ibn Habibin nan. Sai aka je aka ɗauki maganar, aka je aka kai wa sarkin garin.
نعم بها عبد
A lokacin Abdurrahman bin al-Hakam ne shine a lokacin.
الأموي.
Shine al-Umawi.
وكان العجب أمة هذا المطلوب.
Shi Ajabu din can da ake shi wancan wanda ya faɗi maganar dama an ce dan uwanta ne shi, ita ce Ajabu ɗin. To ta kasance ita ce ammar hadal madulubi, wannan wanda ake nema da wannan maganar, ita ce ammarsa.
نعم من هزاياه.
Ita kuma ta kasance tana daga cikin yan gaban goshi na sarki din, shi wannan Abdurrahman ɗin bin al-Hakam.
نعم وأولم باختلاف الفقهاء.
Aka sanar da shi kuma da sabawan fakiya cewa ga abin da fakiya suka faɗa, wataƙila sun ba da fatawa ne dan suna ganin cewa gashi yana kusanci da matar sarki, ina jin shi sa suka ba da wannan fatawar.
فخرج الإذن من عنده.
Sai izini ya fito daga wajensa shi sarkin.
نعم بالآخذ بقول ابن حبيب.
Ya ce a yi riko da faɗin na Ibn Habibin da ya ce a kashe shi ɗin.
نعم وصاحبه.
Da sa abokin Ibn Habibin ɗin shi ma da suka yi fatawa suka ce a kashe.
وأمر بقتله.
Ya horo da ya ce a je a kashe shi.
فقتل.
Aka je aka kashe shi.
نعم وسلب.
Wasu liba aka tsire shi.
بحضرة الفقيه.
A halaran nan na faƙi hannun guda biyu, an can guda biyu, shine Ibn Habibin ɗin nan da kuma Ibn Halilin ɗin da suka faɗa suka ce ba za a yi ba.
نعم وأزل القالي.
Ya tuɓe alƙalin shi ma da yake garin, shine alƙalin da aka faɗa, Musa bin Ziyad ɗin kenan.
لتهمته
Saboda tuhumar sa ma bil da mudahana, shine abin da yake a haddi ne na Allah kuma sannan kai rangwame a cikin wannan abin, shine mudahana kenan.
في هذه القصة.
A cikin wannan kisar.
نعم ووبك بقية الفقهاء.
Ya urusta ma wa'annan shauran faqihan ma, shauran faqihan da ake garin su ma ya urusta su.
نعم وسبهم.
Ya zage su ma.
Wa amma man sadat anhu min zalika sunnata.
Alhanatu. Amma wanda mummunan magana ta zama ta gangaro gare shi daga wannan maganar.
Na
Wahidatu, guda ɗaya aka ji, ba a san shi yana faɗan maganganun nan ba, so ɗaya aka ji ya faɗa.
Na wal faltatu sharidatu.
Da Tuntuɓe wanda yake ta zautu ta shiga cikin gari.
Ma lam yakun tanaqqusan.
Muddin dai wannan abin da ya faɗa ba tawaya ba ne.
Wa izra'an.
Ba wulakantawa ba ne.
Na fa yu'aqabu alaiha.
To wannan za a yi masa hukuba dai akan wannan maganar.
Wa yu'addabu bi qadri muqtadaha.
A yi masa ladabi da gwargwadon abin da wannan magana tasa ta hukunta.
Wa shun'ati ma'anaha.
Da kuma munin ma'anarta, za a duba irin munin da ta yi, gwargwadon ladabin da za a masa kenan.
Wa surataha liqa'iliha.
Da kuma sura halin mai faɗan, yaya lokacin da ya faɗa ɗin yaya yake, mutum ne da ya saba faɗa ko kuma da ya faɗa ɗin ya yi da nadama ko bai yi ba.
Wa sharhi sababiha.
Da kuma bayanin na sababinta, me yasa ya faɗa.
Wa muqarinaha.
Da kuma abin da ya rubanye shi ya faɗi wannan, duk dai za a tambaye shi.
Wa qad su'ila Ibn al-Qasim.
An tambayi Ibn al-Qasim.
Rahimahullah.
Allah ya ji kansa.
An rajulin.
Ga mutum da ya kira wani mutum da sunansa.
Nada rajulan bismihi. Fa ajabahu.
Sai shi ya amsa masa ya ce labbaik Allahumma labbaik.
Qala.
Kala ya ce idan ya zama jahili ne.
In kana jahilan. Na.
Au qala hu ala wajhi safahin, ko kuma ya faɗa abin a fuskar wauta ce.
Aw qalahu ala wajhi safahin. Fala shay alaihi.
To babu komai gare shi.
Qala al-qali Abu al-Fadl.
Alƙali Abu Fadl shine mai wannan littafin ya ce.
Wa sharhu qawlihi.
Bayanin maganarsa.
Annahu la qatla alaihi.
Cewa babu kisa gare shi.
Wal jahalu.
Wal jahilu.
Wal jahilu.
Shi ko jahili.
Na yuzjiru.
Yuzjaru, za a tsawatar da shi.
Wa yu'allamu.
A sanar da shi kuma cewa abin da ka faɗa fa ga irin abin nan ɗinsa, abin nan halin da zaka koma.
Was-safihu.
Wawa kuma a yi masa ladabi.
Yu'addabu. Walau qalaha.
Da ya faɗe ta.
Ala i'tiqadi inzalihi rabbihi.
A bisa ƙudure wannan na saukarwansa masaukar ubangijinsa, da ya ce labbaik Allahumma ɗin ya ɗauke shi ne a matsayin ubangiji.
Na lakafara.
A da kafircewa ma zai.
Hadha muqtaba qawlihi.
Wannan shine muqtala qaulihi, faɗin da shi abin da ɗan Qasim yake nufi.
Na wa qad asrafa kasirun min sukhahai shu'ara.
Yawanci daga wawayen nan na mawaka sun ƙetare iyaka.
Na wa muttahamihim.
Da wanda ake tuhuma daga cikinsu da zindiƙanci.
Fi hadha al-babi.
A cikin wannan babi da yawa sun yi magana.
Wastakhaffu azima hadhihi al-hurmati.
Suka wulaƙanta girman wannan alfarma ta ubangiji.
Fa ataw min zalika.
Suka zo da wancananka.
Bima tunazzihu kitabana.
Nuna zihu, da abin da za mu tsarkake littafinmu.
Na
Wani sanana, da harshenmu.
Na wa qalamana.
Da alƙalamanmu.
An zikrihi.
Ba za mu iya ambatansa ba.
Walaula ana qasadna nassa.
Da anna da ba dan cewa mu ƙasar na nasa masail, da mun nufi nassin wannan mas'ala ba, mun faɗe ta.
Na hakainaha.
Da muka hakaito ta.
Lama zakarna shay'an.
Da ba mu ambaci wani abu ma.
Mimma yasqulu zikrahu alaina.
Wanda ambatansa yake nauyi alaina gare mu.
Mimma hakainahu.
Daga abin da muka hakaita.
Fi hadhihi al-fusul.
A cikin waɗannan fasalai. Dole dai za mu ba da misali tunda mun riga mun faɗi magana, to dan a ƙara ganewa shi sa ko ɗan yaya bari mu ba da misali kawai.
Na wa amma ma warada fi
Amma wanda wa'ancan suke faɗa ɗin ba za a iya ba, wannan dai wanda jahilan suke faɗa ne, ba waɗanda suna sane suka faɗi wani abu ba.
Wa amma ma warada fi hadha.
Amma abin da ya gangara a cikin wannan.
Min ahli jahalati.
Daga ma'abota jahilci.
Na.
Wa a gali lisan, da wanda suke masu kure na harshe.
Wa agalidul lisan. Ka qawli ba'd al-a'rab.
Kamar faɗin wani balaraban ƙauye da ya faɗa.
Rabbal ibadi ma lana wa ma laka.
Farkon da taskina fa ma badalaka anzil alaina al-ghaytha la abalaka. Rabbal ibadi, ai ya ubangijin bayi.
Ma lana.
Wai me ke gare mu ne?
Wa ma laka.
Me ke gare ka? To wannan shine mahallin jahilci inda aka faɗa. Domin galiban wannan magana ta istifhami, in ana magana ba ma istifhami kamar yadda kawo shi istifhami inkari a nan ba, istifhami ana magana ne zancen abin da yake tsakanin kai da wanda yake ƙurana, kamar abokai ne, shine zaka faɗa. Kamar yanzu ka zo ka ce ya kai abokina, irin wannan magana ce. To kaga ai wannan ba aboki ba, wanda yake sa an kawo ba za ka gaya masa ya kai ya wannan kaza. To kamar wannan ne haka ya faɗa. To kaga wannan ai akwai jahilci a ciki. To balantana ma inda ya faɗi maganar istifhami inkari, shi ko ana yi ne daga sama yayyo ƙasa, wanda kaga shi kuma yanzu daga ƙasa ne yayi sama, kaga akwai rashin ladabi da yawa a ciki.
Qad kunta tasqina.
Ka kasance kana shayar da mu, kamar yana ga Allah yaya kake ciki, ya baka shayar da mu ba ne.
Wa ma badalaka.
Amma badalaka, me ya bayyana gare ka ne?
Na.
To shi ma wannan kaga mahallin jahilci ne. Shi ma wannan fa badalaka din.
Anzil alaina al-gaisa.
Anzil alaina gaisa, ka saukar da girgije gare mu.
Na la abalaka.
Babu kula gare ka. Wato ma'ana babu wani wanda zai isar da wani, wani kai isan maka in ba kai ba, kai ne zaka isa da wani. To wannan babu wani matsala a ciki. Amma wancan guda biyun dai su da ƙarshen ajizul bait ɗin nan da kuma ƙarshen sadrul bait ɗin nan, to su ne masu matsala a ciki.
Fi ashbahin li hadha.
A cikin makamanta ga wannan.
Min kalam al-jahal.
Da kalaman zancen na jahilai.
Wa man lam yuqayyimhu siqatu ta'dibin.
Da wanda su kafuta abidibin daidaita wannan na ladabi na shari'a ba zai iya datar da shi, zai iya ba wani abu da zai iya wanda na shari'a zaka iya ka datar da wannan magana ka ce ta yi daidai wannan magana, dole akwai kuskure a ciki.
Na Wal ilmi fi hadha al-bab.
Da kuma ilimi, in ka sa ilimi a ciki, Ba za ka ga cewa abu maganar da aka faɗa ta dace wa fi hadal babi, a wannan babi.
فقل ما يصدر إلا من جاهل.
Kai ya karanta ƙwarai ma ya zo ma in ba jahili ne zai faɗi wannan ba.
يجب تعليمه.
Wanda sanar da shi ko ya wajaba lalle a sanar da shi ga irin fa abin da ka faɗa ɗin nan ba.
وزجره.
Da tsawatar da shi.
والإجلاز له.
Da kaurara magana gare shi anal audatu ya koma ila mislihi, kada ka yadda ka koma zuwa wannan.
قال أبو سليمان.
Abu Sulaiman al-Hadabi ya ce: Haza ta wurin wannan haure ne min alƙawal daga faɗi, wato ƙetare iyaka ne wanda yake an kai mutuƙa wajen ƙetare iyaka ma.
نعم، وهو تحور من القول. والله منزه عن هذه الأمور.
Allah mai tsarkaka muna zahun abin tsarkakewa ne ga waɗannan lamura kuwa.
وقد روينا عن عون بن عبد الله أنه قال:
Murwaito ga Awanu bin Abdullahi shine al-Kufi ɗin nan, tabi'i ne shi. Annahu qala, shi ya faɗa ya ce: Ya ce to wallahi ɗayan ku ya girmama ubangijinsa.
لا يعزم أحدكم ربه. أن يذكر اسمه في كل شيء.
Kada ma ya dinga ambaton Allah a cikin kowane abu ma saboda girmama, ba kowane abu ma zaka ambaci sunan Allah a ciki ba.
حتى لا يقول أخذ الله الكلب.
Har kada mutum ma ya faɗa ya ce A hazallahul kalba, Allah ya kunyata wannan karen. Ka kawo sunan Allah kuma ka kawo sunan kare a cikin maganan ma, to wannan ma shi kansa ma rashin ladabi ne.
وفعل به كذا وكذا.
Ka ce Allah ya masa kaza, ka ce Allah ya kashe karen nan, to ka kawo wata kalma dai mummuna kuma ka haɗa sunan Allah da wannan abu ma, shi kansa ma bai halatta ba ma.
وفعل به كذا وكذا.
Shine Allah ya aikata kaza da kaza da shi.
وكان بعض من أدركنا من مشايخ
Ba'alin wanda muka riska daga shehannanmu ya kasance ya karanta ƙwarai ma ya ambaci sunan Allah saboda ladabi, da wuya ma ka je ya ambata, ko aikin alherin ne ma sai ka je ba ambaci Allah ba ma.
قل ما يذكر اسم الله تعالى. إلا فيما يتصل بداعته.
Sai abin da zai sadi zuwa da'ar Allah ne kawai za a ambace shi.
وكان يقول للإنسان
Ya kasance yana faɗi ga mutum ma ya ce Juzita hairan ma, maimakon jazakallahu hairan ɗin nan ma da za a faɗa ma.
جزيت خيرا. وقل ما يقول جزاك الله خيرا.
Ya karanta ƙwarai ma ya ce Allah ya saka maka da alheri, sai ya ce a saka maka da alheri.
إزاما لاسمه تعالى.
Dan girmama ga sunan Allah cewa ba ko ina za a dinga ambatan sunan Allah ba ma.
أن يمتهن في غير
Ya zama an wulaƙanta shi a cikin wani ibada ba ibada ba a kawo shi ma bai kamata ba ma.
وحدثنا الثقة.
Siƙa amintacce wanda na amince da shi haddasa naka ce ya amince mana.
أن الإمام أبا بكر الشاشية كان يئيب
Cewa Imama Ababakarin Ashasi ya kasance yana aibatawa ala ahli kalami a bisa ma'abuta zance yawan kutsawarsu ma a cikin Allah madaukakin sarki, maganarsa ai ta magana ana kawo magana Allah.
كثرة خوضهم فيه تعالى. وفي ذكر صفاته.
A cikin ambaton sifarsa.
إجلالا لاسمه تعالى.
Don girmama ga sunan Allah madaukakin sarki ma.
ويقول هؤلاء يتمندلون بالله.
Yana faɗi yana cewa ha'ula'i yatamandaluna billahi, kaga waɗannan mutanen yanda suke wato ma'ana kai kawo, kamar isti'ara ce aka kalmar mindil ne, yanda za ka yi da hankici ka ɗauko shi ka juya shi duk abin da kake so ka yi da shi, kowane irin abu ne. To shine aka aro kalma ake amfani da ita, yatamandaluna billahi, wato ma'ana suna sarrafa magana wadda take ta sha'anin Allah kuma su yi yanda suke so da ita.
عز وجل.
Mai girma da ɗaukaka.
وينزل الكلام في هذا الباب.
Suna saukar, ana saukar da zance a cikin wannan babi.
تنزيله.
Masaukin wannan babi.
في باب السب النبي صلى الله عليه وسلم.
A cikin babin dangana magana ga Allah madaukakin sarki.
على الحجوز الذي فصلناها.
A bisa fuskoki allazi fasalnaha, wanda mun rabe fuskokin nan, mun ce akwai wanda ya kamata a kashe, wanda za a tsire, da wanda za a daure, da waye, duk mun faɗi wa'annan abubuwa.
والله الموفق.
Allah shine mai datarwa lissawabi ga sawaba.
الفصل الثامن.
Fasali ne takwas kenan.
نعم، حكم السب بقية
Hukuncin dangana magana ga shauran annabawa da mala'iku.
wal mala'ikati. نعم. وحكم من سب سائر
Hukuncin wanda ya dangana magana ga shauran annabawa, annabawan Allah da mala'ikunsa kuma ya wulaƙanta da su ko ya karyata su da abin da suka zo da shi ko ya musanta musu ya musu su.
وملائكته واستكف بهم أو كذبهم بما أتوا به أو أنكرهم وجحدهم حكم نبينا صلى الله عليه وسلم.
Sannan ya musanta, ya musa waje hadahum, ya yi musu da su, ya ce ma kwata-kwata babu su ma. To irin wannan hukumu nabiyina, hukuncin da muka faɗa na annabinmu a can baya.
نعم، علامة ما قدمناه.
Alama saƙi ma kaddama, a bisa gwargwadon yadda muka gabata ɗin nan, to shi ma haka ne. Duk abin da muka faɗa a can inda aka ce za a karɓi tuban su a wajen ɓangaren annabi, to a nan ma ɓangaren mala'ikun za a yi. Inda ba za a yi ba, to su ma mala'iku ba za a yi ba.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله
cewa wanda suke kafircewa da Allah da manzanninsa suke nufin su rabe tsakanin Allah da manzo.
نعم، الآية.
Karanta aya zuwa har zuwa ƙarshe ɗin nan.
وقال تعالى.
Da faɗin Allah madaukakin sarki da yake faɗa ku ce mun ba da gaskiya da Allah mun ba da gaskiya da abin da aka sauka zuwa gare mu da abin da aka sauka ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wa Asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa utiya nabiyina min har idza la nufarriqu baina ahadin min rusuli din da yake magana.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم
To duk waɗannan dai a nuna mana cewa Ubangiji madaukakin sarki yana bayyana mana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauran annabawa duk mahalli ɗaya ne, illa iyakaci kamar yadda ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, cewa wani annabin ya fi wani, amma dai dukkanin su alfarman su abin kiyayewa ne kamar yadda za a kiyaye ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce mu kaga al'ummar mu kowane annabi mun ba da gaskiya da shi. La nufarriqu baina ahadin.
لا نفرق بين أحد منهم.
Shine ba ma rabewa tsakanin wani ɗaya daga minhum daga gare su annabawa nan.
وقال كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Wa qala, ya ce, kowanne ya ba da gaskiya da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa. Mu ba ma rabiya tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan, kowanne mun ba da gaskiya da shi.
قال مالك في كتاب ابن حبيب ومحمد
Maliku ya ce a cikin littafin Ibn Habibin da littafin nan na Muhammad, shine Mudawwana Mawaziya kenan wannan, waccan kuma Mudawwana Wadiha.
وقال ابن القاسم وابن الماجشون وابن عبد الحكم وأسبغ وسحنون في من شتم الأنبياء أو أحدا منهم أو تنقصه قتل ولم يستتب.
Ibn Qasim ya faɗa da Ibn al-Majishuni da Ibn Abdul Hakami da Asbagu da Sununu a cikin wanda ya dangana magana ga annabawa ko ɗaya daga gare su ko kuma ya tauye shi a kashe shi. Wala mizata, ba za a karɓi tubansa ba. Su Ibn Abdul Hakam ɗin suna daga cikin waɗanda suke su ne ɗabakan su kusan lokaci ɗaya da Imam Shafi'i dai suka zauna wajen Imam Malik. Ina ce Imam Shafi'i ya zauna wajen shekara 9 wajen Imam Malik, kamar yadda ɗan Qasim shi kuma wajen shekara 20 ya zauna wajensa yana tare da shi. Waɗannan dai Ibn Abdul Hakam ɗin suna daga ciki.
ومن سبهم من أهل
Da wanda ya dangana magana su da ahlul zimmati a kashe shi mala, sai dai in ya musulunta.
قتل إلا أن يسلم. وروى سحنون عن ابن القاسم من سب الأنبياء من اليهود والنصارى بغير وجه الذي به كفر
Sununu ya ruwaito dan Qasim wanda duk ya dangana magana ga annabawa daga Yahudawa da Nasara ba da fuskar da ya kafirta da shi ba, kamar yadda muka bayani a baya.
فليضرب عنقه إلا أن يسلم.
A bugi wuyansa malam, sai dai in ya musulunta.
وقد تقدم الخلاف في هذا الأصل.
Sabani ya gabata a cikin wannan asali.
وقال القالي بقربة نعم، سعيد بن سليمان في باب أجوبته من سب الله وملائكته قتل.
Alƙali ya faɗa a Qurtuba. Shine Sa'id bin Sulaiman a cikin ba'alin jawabansa da yayi, duk wanda ya dangana magana ga Allah da mala'ikunsa kashe shi.
وقال سحنون من شتم ملكا من الملائكة فعليه القتل.
Sununu ya ce wanda ya dangana magana ga mala'ika daga cikin mala'iku kisa ya kasance gare shi.
وفي النوادر
Ya zo a cikin Nawadir, littafi ne wanda shi Abu Zaidan Alƙairawani ya yi, mai risala ya yi, sunansa Annawadir wa Ziyadat ya yi shi.
عن مالك في من قال إن جبريل أكدأ بالوحي وإنما كان النبي علي بن أبي طالب
Ga Maliku cikin wanda ya faɗa cewa Jibrilu ya yi kure ne da wahayinsa da ya zo, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Ali, shine annabi wai.
استتيب.
Wannan to a nema masa tuba.
فإن تاب وإلا
Idan ya tuba shikenan, in bai tuba kuma kutila, a kashe shi.
ونهوا عن سحنون.
Irin wannan magana ta zo ga Sununu ma.
وهذا قول الغرابية
Yace wannan magana da wannan ya faɗa, ya ce faɗin gurabiya ne, kamar yadda mun faɗe su a baya Daga rawafila wanda suke cewa sayyidina, gashi na ma maganar ashe.
من الروافل. نعم، سموا بذلك لقولهم
Sun ambace, an ambace su da wannan ne, ana kiransu gurabiya ɗin nan saboda faɗin su sallallahu alaihi wasallama ashbaha bi Ali sallallahu alaihi wasallama yayi kama da Sayyidina Ali min al-gurabi bil gurabi, kamar yadda hankaka da hankaka an kata shi suke, ba wanda ya bambanta da wani, wai haka yake.
كان النبي صلى bi Ali min al-gurabi bil-gurabi.
Shi yasa da ya zo sai ya kure sayyidina shi malaka Jibrilu ga annabi, maimakon ya ba Ali sai ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال أبو حنيفة وأصحابه على أصلهم.
Abu Hanifa ya ce da sahabbansa Ai bina'an ala aslihim ne, gini a bisa asalin su, wanda shine wannan aqidar su, shine mutabadin su, kuma abin da suka dogara da shi.
من كذب بأحد من الأنبياء
Duk wanda ya karyata bi ahadin min al-anbiya, ɗaya daga cikin annabawa, ko ya tauye ɗaya daga cikin su, ko kuma ya kuɓuta daga gare shi, ya ce ba ruwansa da shi, wannan mai ridda ne malam.
أو تنقص أحدا منهم أو برئ منه فهو مرتد. وقال أبو الحسن الذي قال الآخر كأنه وجه مالك الغضبان
Abul Hasan al-Qabisi ya ce a wanda ya faɗa ga wani ya ce kai, kaga fuskar sa wannan mutumin kaman fuskar Maliku ne algalbani mai fushin nan.
لو عرف أنه قصد ذم الملك
Da a san wannan ya nufin zargin mala'ika ne, a kashe shi kawai.
قتل. قال القالي أبو الفضل وهذا كله في من تكلم فيه بما قلناه على جملة الملائكة
Alƙali Abul Fadl ya faɗa wannan dukkaninsa ba a cikin wanda ya magana ne fi a cikin su da abin da muka faɗa a bisa jumlar mala'iku gaba ɗayan su fa da annabawa, ko kuma ya magana a bisa wani mu'ayyani daga cikin mala'ikun da wanda mun tabbatar da kaunahu kasancewarsa yana daga cikin mala'iku da annabawa, ga wanda Allah madaukakin sarki ya nassanta gare shi bi kitabi, a littafinsa, domin da yawa daga cikin annabawa Allah ya nassanta mana, a daga cikin mala'iku ya gaya mana a cikin idan ya tabbatar mana cewa su mala'iku ne.
والنبيين أو على متعين نعم، ممن حققنا كونه من الملائكة والنبيين مما نص الله عليه في كتابه. نعم. أو حققنا علمه
Ko kuma muka tabbatar da sanin wannan abin da labari mutawatiri ya zo mana cewa wannan ne.
نعم. والمستشر المتفق عليه.
Da kuma Mushtahari wanda yake hadisi mashhuri ya zo mana almutafaqi alaihi, wanda an gama akan wannan hadisin, ko da bai zo a Qur'ani ba, aka tabbatar mana cewa wannan annabi ne ko kuma wannan mala'ika ne. To wannan mutanen muke magana su ne cewa duk wanda ya taba su kamar ya taba annabawa ne wannan.
نعم. بالإجماع القاطع.
Shine da ijma'i wanda yake yanke yanke.
نعم. كجبريل وميكائيل.
Kamar misali Jibrilu da Mika'il. Kaga wannan Qur'ani ya tabbatar mana man kana aduwwan li Jibril wa Mikala ko? Kaga Qur'ani ya zo da shi.
نعم. ومالك.
Da Maliku, kaga wanadu ya Maliku, kaga Qur'ani ya tabbatar da shi shi ma.
نعم. وكزنة الجنة.
Da hazanatul jannati nan da aka faɗa, qala hazanatuha.
وجهنم.
Da kuma jahannama da aka yi magana.
والزبانية.
Kaga an yi magana alaiha mala'ikatun gilazun ko alaiha 19, duk dai Qur'ani ya zo da shi. Da zabaniya faladu unadiya Sanadu zabaniya, kaga shi ma Qur'ani ya zo da shi.
وحملة العرش.
Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin samaniya, kaga shi ma duk Qur'ani ya zo da waɗannan.
المذكورين في القرآن.
Wanda duk an ambaci waɗannan a cikin Alqur'ani.
من الملائكة.
Daga mala'iku.
ومن سمي فيه الأنبياء.
Da wanda aka ambata cikin su na daga annabawa kuma.
وكعزرائيل.
Kamar misali Azra'ilu.
وإسرافيل.
Kaga shi ma duk an ambace shi ko?
ورضوان.
An ce ya tawaffakum malakul maut, duk da ba a faɗi sunan ba, an ce mala'ikan mutuwa. To duk waɗannan da kuma Israfilu an faɗa wani fi hafi suri, kaga an faɗa cewa shine, duk da ba a faɗi sunan nasa ba dai.
ورضوان.
Da kuma Ridwani, shine mai tsaron aljanna.
والحفظة.
Da hafazatu, masu kiyayewa.
ومنكر.
Duk abin da ka rubuta za a rubuta ɗin wa munkarin wani kiron.
نعم، من الملائكة.
Min mala'ikati, da mala'iku.
نعم، المتفق على بهما.
Wanda an gamu da su, an gamu a bisa karɓar labari bihi ma da su. Hadisi ya zo kamar yadda hafazatu ɗin ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce kowane mutum yana da wasu mutane da shaytanai da suke tare da shi, kuma akwai mala'iku da suke tare da shi. An tabbatar da shi.
فأما من لم تثبت الأخبار.
Amma wanda labarai bata tabbata ba da ayyana shi.
بتعيينه. ولا وقع الإجماع ala kauni.
Ijma'i bai gamu ba ala kaunihi min mala'ikati, yana daga mala'iku.
أو الأنبياء.
Ko kuma ijma'i bai zo a bisa cewa annabawa ba ne, ana saɓani.
كهاروت وماروت.
Kamar magana Haruta da Maruta ɗin nan a cikin mala'iku.
في الملائكة. والحضر.
Da kuma Hadiru, kaga an yi magana Hadiru ko?
Na.
Kamar yadda mai Misbahu Salik yake faɗa, wal hulfu bil hidri shahirun munjali amursalun amla wakila balwali. Ai abinda mai Misbahu Salik ne ya faɗa, ya ce cewa shi Hidur ana saɓani, wasu suka ce mursali ne, wasu suka ce a'a annabi ne, wasu suka ce a'a, aka ce magana dai mashhuriya shine waliyi ne dai. Balwali kawai. Shine abin da ya faɗa.
ولقمان.
Da Luqmanu.
وذي
Shine Luqman al-Hakim din da ake magana. Da Zulqarnaini shine Iskandaru kenan. Shi ma mai wannan din da ya faɗa da Misbahu Salik din yake ce, ya ce lo Luqmanu Iskandaru laysa anbiya fi arjihil aqwali lakin auliya. A cikin zance mafi rinjaye, da Iskandaru shine Luqmanu ɗin nan, da kuma Luqman da afwan shine Zulqarnaini kenan, da kuma Luqman al-Hakim ɗin nan, ya ce duk gaba ɗayan su laysa anbiya, ba annabawa ba ne, fi arjihil aqwali, zance mafi rinjaye, lakin auliya, sai dai waliyai ne kawai. Saboda haka to kaga duk waɗannan ba a tabbatar da annabcin su ba waɗannan, tun daga magana ana saɓani, kuma a cikin zance mafi rinjaye an ce ba annabawa ba ne. To banda waɗannan.
ومريم.
Kamar Maryamu.
وآسية.
Ita ce mahaifiyar Annabi Isa, da Asiya, ita ce matar Fir'aun.
وخالد بن سنان.
Da Halid bin Sinan al-Mazkur, wanda aka ambata cewa shi annabi ne na ahlul ras nan da aka yi mabuta rijiyar nan da aka yi magana, wanda Yahuda da yawa suna magana su.
أنه نبي أهل الرس. نعم، وزرادشت.
Wa Zaradusta, da kuma Zaradushta.
نعم، التي تدعي
Tadda ilmu majusu, wanda majusa suke da'awa cewa annabi Allah ne ma shi.
نعم، والمؤرخون.
Wal mu'arrihuna, da masu tarihi suke da'awan nubuwata, cewa annabi ne.
نعم، فليس الحكم في سابه.
Duk waɗannan da muka faɗa, hukunci a cikin zagin su da kuma kafirtawa bihim da su.
نعم، والكافر بهم. كالحكم في من قدمناه.
Kamar hukunci ne fi man qaddamnahu, a cikin wanda muka gabata shi.
إذا لم تثبت لهم
Islam tasbutu, wato duk waɗannan abubuwan da muka faɗa, hukunci a bisa wanda ya yi musu wani abu ko ya dangana magana da su bai zama hukunci kamar waɗanda muka faɗa wanda an tabbatar da nassi da Qur'ani ya tabbatar da waɗannan abubuwan ba. Su wanda nassi ya tabbatar su kamar annabawa ne, saboda haka in kai musu wani abu ka kafirta kamar yadda kai wa annaba. Amma waɗannan da ake kokonto su dangana magana gare su bai zama kamar wancan hukuncin ba. Islam tasbut lahum tilkal hurmatu, domin wannan alfarma ta annabta bata tabbata gare su ba ai.
ولكن يزجر
Yuzjaru man tanaqasahum, domin sai dai wanda ya tauye musu daraja a tsawatar da shi.
وآذاهم.
Ya cuce su.
ويؤدب.
A masa ladabi.
بقدر حال المقول.
Da gwargwadon halin maƙula abin da ya faɗa ɗin fiye cikin su, gwargwadon irin abin da ya faɗa da kuma martabar shi wanda ya faɗa magana a kansa. Kamar irin su Hadiru, kaga an ɗauke su duk da cewa gashi hukuncin magana da aka musu, amma mutane ne masu daraja sosai. To gwargwadon abin da kai musu magana ba za a ɗauka kamar wasu daga cikin su wanda muka ambata ɗin nan ba.
لا سيما من عرف الصديقية.
Ballantana ma wanda aka san siddiƙiyarsa, aka tabbatar cewa lalle lalle wannan sadiki ne shi. An ce siddiƙiya shine mutumin da yake ya aikinsa da itikadinsa sun yi daidai, baya sabawa a cikin waɗannan abubuwa.
وفضله منهم.
Kamar yadda Allah yake ga Annabi Ibrahim, wa kana siddiqan nabiyya da yake faɗa. Da fadalarsa minhum, da gare su.
وإن لم تسن نبوته.
Ko da annabtarsa ko bata tabbata ba, kamar irin su Hadiru nan.
وأما إنكار نبوته.
Amma amun sun nan na annabtansu.
أو كون الآخر من الملائكة.
Ko kuma kasancewa wani ɗaya daga cikinsu a ce ba shi daga cikin mala'iku, ya ce ai shi bai yarda da Jibril mala'ika ba ne.
فإن كان المتكلم في ذلك
To idan mai magana ya zamo a cikin wannan yana sane, ma'abucin ilimi ne.
من أهل العلم. فلا حرج لاختلاف العلماء في ذلك.
To wannan ba za a yi ba ma magana, saboda akwai sabanin wannan wa'annan mutanen da muke saɓani a cikin magana su muke magana, ba kamar irin su Jibril ba. To idan ya faɗi magana a kansu, to wannan ba magana, saboda ai magana dama ta saba a ciki, wasu sun ce ga su, wasu sun ce ba haka ba ne.
وإن كان من عوام الناس.
Idan ko ba malami ba ne, wani ne can daga cikin amawan mutane sai yake yin wannan, To sai a tsawatar da shi ga barin kutsawa a cikin misalin wannan, a ce kai da kake jahili, ina ka san ina magana a cikin waɗannan, wanda shi wancan wataƙila yana da hujjar da zai faɗa, malami ne shi.
زجر عن الخوض. في مثل هذا. فإن عاد أدب.
Idan ya koma, ai masa ladabi.
إذ ليس لهم الكلام في مثل هذا.
Domin zance gare su bai zamo a cikin misalin wannan ba, su amawa su dinga magana a cikin irin waɗannan abin da ba sani ba.
وقد كره السلف.
Shuɗaɗɗun managarta ma sun ƙi zance a cikin misalin wannan ma, a dinga yin zance irin wannan ma, domin annabi, hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam na Mu'az nan da ya faɗa, ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sadiqan khalisan, yana mai ihlasi, to Allah Ubangiji madaukin sarki ya haramta shiga sauta.
من الكلام في مثل هذا.
Sai ya ce, Mu'az ya ce, ya rasulullahi, na je in gaya wa mutane. Ya ce a an ka gaya musu ai sai su kuma su kasala kuma a cikin waɗannan abubuwan. To kaga wannan abubuwan yana nuna kenan cewa amma ba za ka zo ka ta gaya musu magana kowane abu na daga falala a ta gaya musu ba, saboda sai su kasala ai su kin ma yin wani aikin alherin ma, kawai su ce ga abin da za su yi, saboda ga wani shortcut ya zo ma, bari kawai a bi ta nan aje a yi. Kamar yanzu yadda ake faɗa, dama malaman suna daga cikin irin waɗannan abubuwan da suke kawai da irin waɗannan abubuwan kada, amma ba wai malaman wai ba su san magana ba ne, amma wani yanzu shi ya dinga ganin cewa ai kamar malaman ma ai su ba su fahimci abun ba ne, shi wai yanzu ya fito da sabuwar magana bayan abin nan tintin tintin shekara da shekaru su malaman sun san wannan, amma saboda saddu zari'a a wajen su shi yasa ba sa fito da wasu maganganu makamantan irin waɗannan abubuwan.
مما ليس
To amma su sai su dinga ganin ai kamar wani sabon karatu ne, yanzu ma ilimin suka nutsa su gano wannan abun ba.
مما ليس تحته عمل.
Ga abin da aiki bai zamo gare shi ba, duk abin da yake da cewa ba da'a ne na Allah ba, kuma sannan idan mutum ya jahilce shi ma ba zai wani cuce shi a addini ba, to baya buƙatar ma a ce lalle lalle sai ka kawo shi. To ballantana ma abin da ba shi da amfani, kamar ka dinga dangana iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da irin wannan, me amfanin sa a duniya idan mutum ya san wannan ko bai san shi ba? Me amfanin sa?
لأهل العلم.
Ga ma'abuta ilimi ma an ce ma abota ilimin ma kada su dinga tattauna wannan ma.
وليس للعامة.
Fa kaifa lil amati? To ya ballantana ma kuma gama garma. Alhamdulillah. Na'am. To kaɗan a ƙarasa, to mu ci gaba. Ana ɗan rage.
نعم.
Fasul tasiu.
الفصل التاسع.
Fasali na tara.
نعم. حكم من استخف بالقرآن الكريم.
Hukuncin wanda ya zama ya wulaƙanta da Alqur'ani wanda yake mai girma.
نعم. وأعلم أن من استخف بالقرآن أو المصحف أو بشيء منه أو سبهما أو جحده أو حرفا منه أو آية أو كذب به أو بشيء منه أو كذب بشيء مما صرح به
Kai sani cewa wanda ya wulaƙanta da Alqur'ani ko kuma musafi ko da wani abu daga cikinsa ko ya dangana magana gare su ko ya musaita ko wani harfi daga gare shi ko kuma aya ko kuma ya kareta da shi ko da wani abu minhu ko ya kareta da wani abu daga abin da aka bayyana gare shi daga hukunci ko wani labari ko kuma ya tabbatar da abin da aka kore, abin da Qur'ani ya kore shi kuma ya tabbatar da shi ko kuma ya kore abin da Qur'ani ya tabbatar da shi, kamar irin suratu Yusuf ɗin nan, ya ce shi ai kwata kwata ba ma ita ma bai yarda da ita ba.
من حكم أو خبر أو أثبت ما نفاه أو نفى ما أثبته نعم. على علم منه بذلك
A bisa ilimi minhu gare shi bizalika da wancananka ko kuma ya kokonto a cikin wani abu daga cikin wannan, wannan kafiri ne nan gaba abota ilimi Da ijma'in malamai.
أو شك في شيء من ذلك فهو كافر عند أهل العلم بإجماع. قال الله تعالى وإنه لكتاب لا يأتيه الباطل
Allah madaukakin sarki gashi na ya faɗa da wani kitabun azizun bil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, cewa ta bana ba za ta zo gaban sa ko bayan sa.
تنزيل من حكيم.
Tanzilun ne min hakimin, wannan abin saukarwa ne daga hakimin hamidin.
حدثنا الفقيه أبو الوليد هشام بن أحمد رحمه الله.
Alfaqihu ya zantar mana shine Abul Walidi shine Hisham bin Ahmada Allah ya ji kansa.
حدثنا أبو علي حدثنا ابن عبد البر حدثنا ابن عبد المؤمن حدثنا ابن داسة حدثنا أبو داود حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يزيد حدثنا محمد
حدثنا Abu Ali. حدثنا Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Mumin ya zanta mana. Ibn Dasata ya zanta mana. Abu Dawud ya zanta mana. حدثنا Ahmad bin Hanbal ya zanta mana. Yazid bin Haruna. Muhammad bin Amr an Abi Salamata an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
صلى الله عليه وسلم قال المراء في القرآن كفر.
Kala ya ce kaga jayayya a cikin Alqur'ani kafirci ne wannan.
Na تؤول بمعنى الشك.
Wannan tana ana fassara ta da ma'anar kokonto.
وبمعنى
Ita almirawa din sai a ce ma'anar kokonto ne, mutum ya kokonto game da Qur'ani akan wani abu, ko kuma ma'anar jidali a ce jayayya, kai kawo a ta jayayya akan wani abu.
وعن ابن عباس
An karɓa ga Ibnu Abbasin an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya musanta aya daga littafin Allah daga cikin musulmai to bugun wuyansa ya halatta.
عن النبي صلى الله عليه وسلم من جحد آية من كتاب الله من المسلمين فقد حل الضرب عنقه. وكذلك إن جحد التوراة والإنجيل وكتب الله المنزلة أو كفر بها أو لعنها أو سبها أو استخف بها فهو كافر.
Haka na idan ya musulci a Taura da Linjila da littafan Allah wanda duk aka saukar ɗin nan ko kuma ya kafirce da ita ko ya la'ance ta ko ya zage ta ko ya wulaƙanta da ita, to shi kafiri ne.
وقد أجمع المسلمون أن القرآن المتلو في جميع أقطار الأرض
Musulmai sun gamu cewa Qur'ani wanda ake karantawa ɗin nan a gaba ɗayan yankin ƙasashe na duniya, a bar rubutawa a cikin nan na musahafi Usmani da yake hannun musulmi, daga abin da sasannin nan guda biyu suka tara tun daga farkon alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshen qul a'udhu bi rabbin nas ɗin nan.
المكتوب في المصحف بأيدي المسلمين مما جمعه الدفتان من أول الحمد لله رب العالمين إلى آخر قل أعوذ برب الناس أنه كلام الله
Duk wannan zancen Allah ne, duk malamai sun gama akan wannan.
ووحيه المنزل على نبيه محمد sallallahu وأن جميع ما فيه حق
Shi wahayinsa ne wanda yake abin saukarwa a bisa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewa gaba ɗayan abin da yake cikinsa kuma gaskiya ne.
وأن من نقص منه حرفا
Cewa wanda ya tauye wani harafi daga cikinsa yana mai nufi da wannan ko baddalahu, ko ya musanya shi da wani harafi, ya kawo wani harafin makanahu bigiransa, ko ya ƙara wani harafi
قاصدا لذلك أو بداله بحرف أو بدله بحرف مكانه أو زاد فيه حرفا مما لم يشمل عليه المصحف
ga abin da musahafi Usmani bai tare shi ba, ya kawo shi sabo, wanda ijma'i ya gama a kansa.
الذي وقع الإجماع عليه وأجمع على أنه ليس من القرآن
Kuma aka gamu dai a bisa cewa shi wannan abun cewa bai daga cikin Alkur'ani, kuma ya kawo abin da gangan bayan an tabbatar wannan bai daga cikin Qur'ani.
عامدا لكل هذا أنه كافر.
Ga dukkan wannan Kafiri ne inda ya ganganta da wani ɗaya daga cikin wannan.
ولهذا رأى مالك قتل من سب عائشة رضي الله عنها بالفرية لأنه خالف القرآن.
Saboda haka ne ma Maliku ya ga kashewan wanda ya dangana magana ga Aisha bil firati, da ƙarya, Domin shi ya saba wa Qur'ani, domin Qur'ani ya yi sauka a bisa ya gasgata ta.
ومن
Kaga in ya ce ba haka ba ne, kaga kamar Qur'ani ya kareta, ba ita ba ne.
ومن خالف القرآن قتل أي لأنه كذب بما فيه.
Wanda ya saba wa Qur'ani kuwa sai a kashe shi, domin cewa shi ya ƙaryata bi ma fihi, da abin da yake cikin Qur'ani.
وقال ابن القاسم من قال إن الله تعالى لم يكلم موسى تكليما
Ibn dan Qasim ya ce wanda ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki bai zantar da Musa takliman, bazantarwa ba, Yuqtalu, kamar magana zancen Mu'tazilawa kenan.
يقتل. وقال هو عبد الرحمن
Abdurrahman ya faɗa bin al-Mahdi.
نعم. وقال محمد في من قال المعوذتان ليس من كتاب الله يضرب عنقه إلا أن يتوب.
Muhammad bin Surun ya faɗa cikin wanda ya faɗa yace Falaki da Nasi ba su daga cikin littafin Allah. Wannan abu juyansa sai dai in ya tuba.
وكذلك كل من كذب بحرف منه.
Haka na duk wanda ya ƙaryata da harafi daga cikin Qur'ani.
قال وكذلك إن شهد الشاهد على من قال إن الله لم يكلم موسى تكليما
Kala ya ce haka na idan wani mai shaida ya shaida a bisa wanda ya faɗa cewa wai Allah bai zantar da annabi Musa zantar ba, ɗaya kuma ya shaida gare shi cewa shi ya faɗa lam yatazi Ibrahim halilan, cewa ya ce bai riƙi Ibrahim halilan ba.
وشهد آخر عليه أنه قال إن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا لأنهما اجتمع على أنه كذب النبي صلى الله عليه وسلم.
Domin cewa su waɗannan shaidun guda biyu ai sun gamu ne a bisa cewa shi ya ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda wancan ya faɗa zancen annabi Musa, wannan kuma ya faɗa annabi Isa, haka mun gaba ɗayan sun faɗi, domin duk annabi ya faɗi wannan magana. Saboda haka in suka faɗa kamar an samu shaidu guda biyu kenan, shi ake kira talfiqu shahadati, ka ɗauko wannan shaida a haɗa da wannan su zama guda ɗaya. Eh.
وقال أبو عثمان الحداد.
Usman bin Haddad ka ce ya faɗa, Abu Usman al-Haddad ya faɗa.
نعم، جميع من ينتهي نعم.
Man yantahi ko?
من ينتهي للتوحيد. من ينتهي للتوحيد.
Eh, gaba ɗayan wanda suke ana dangana ake da'awan tauhidi.
نعم، متفقون.
Muttafaquna, sun gamu.
نعم، أن الجهل لحرف من التنزيل كفر.
jahara cewa musu ga wani harafi daga Qur'ani Kafirci ne wannan, duk gaba ɗayan wanda suke da'awan tauhidi sun yarda da wannan.
وكان أبو العالية إذا قرأ عنده رجل لم يقل له ليس كما قرأت.
Abul Aliya ya kasance rajulun, idan wani mutum ya karatu gare shi, ba zai faɗa gare shi ba Wai laisa kama karata, ba kamar yadda ka karanta ɗin nan ba. Ko ya kula sai ya ce amma ana fa qara'u, ko da mutum yayi karatun ba daidai ba sai ya ce ba kaman laisa kama qara'ata, ba kaman yadda ka karanta ba.
ويقول amma
Ba zai gaya masa haka ya ce kamar yadda karanta, domin ya kamar yana ganin ya kareta ne kenan da abin da ya karanta din. Sai dai ce amma ana fa a qara'u kaza, sai dai ni ga yanda na san abin, ga yanda zan karanta. Domin bai sani ba kada wata kila akwai wata kira'a ko wani abu da ta zo da wannan abun, kuma ga kamar ya kareta kenan, ya kareta wancan ne. Fa balaga zalika Ibrahim, sai yawan canan ka ya isa wa da Ibrahimu.
فقال أراه.
Faqala, sai ya ce urahu, ina zaton sa ya ji cewa wanda ya ji magana da aka ce wanda ya kafirce da harafi minu da Qur'ani fa kar kafara bihi kulli, ya kafirce da shi dukkaninsa.
سمع أنه من كفر بحرف فقد به كله.
To ya ji wannan magana, ce ina tsammanin ya ji wannan magana ne, shi sa baya cewa abin da ka faɗa din ya ce ba haka ba ne.
وقال عبد الله بن مسعود من كفر بآية من القرآن
Abdullahi bin Mas'udin ya ce wanda ya kafirce da aya min alqur'ani, daga aya Qur'ani, to ya kafirce da shi dukkaninsa.
فقد كفر به كله. وقال أسبغ بن الفرج من كذب بباب القرآن
Asbagu bin al-Faraj ya faɗa wanda ya kafirta da ba'alin na Qur'ani to ya kafirta da shi dukkaninsa.
فقد كذب به كله. ومن كذب به فقد كفر به.
Wanda ya kafirta da shi kuma to ya kafirce da Allah.
ومن كفر به فقد كفر بالله.
Wanda ya kafirce da shi a da Qur'ani, to ya kafirce da Allah ne ai.
وقد سئل القابسي عمن خاصم يهوديا فحلف له بالتوراة.
An tambayi Qabisi ga wanda ya husuma ga wani Yahude, sai ya rantse masa da Taura.
فقال الآخر لعن الله التوراة.
Sai ɗayan ya ce Kai Allah wajen fa shahida alaihi bi zalika shahidun, sai shaida ya shaida gare shi cewa ya la'anci tauran nan.
ثم شهد آخر أنه سأله عن القضية
Sannan wani ya shaida kuma cewa shi ya tambaye shi ga kaliyan nan.
فقال إنما لعنت توراة اليهود.
Faƙala, sai ya ce Ni a taura Yahuda na la'anta ai, ba taura ba dai waccan.
قال أبو الحسن.
Sai Abul Hasan ya ce wahidu la yajibu al-qatl, shaida guda ɗaya ne ba za a jabta kisa gare shi ba.
الشاهد الواحد La yajibu والثاني علق الأمر
Ɗayan kuma ya allaka shi lamarin ne da wata sifa wadda za ta iya yin tawili, shine Tauratul Yahuda ɗin nan, Tauratul Yahuda ɗin nan kenan.
بصفة تحتمل التاويل
Ɗayan ya ce shi a wajensa bai sani ba taurar da yake nufi ta Yahudi kenan yake nufi ko a wajen. To dalilin da yasa shi sa a nan wajen ba za a talbiqu shahari a ɗauko wannan shaida da wannan shaida a haɗa su amfani ba, kuma akan wannan ba za a kashe mutum ɗaya saboda wancan. Wancan dai ya ce za ci a taura da yake magana.
إذ لعله لا يرى اليهود متمسكين
Wataƙila shi baya ganin cewa Yahudawa suna riƙi bishai'in da wani abu min indillahi, daga wani Allah, domin duk sun musanya a tauran nan, sun canja ta.
من بتبديلهم وتحريفهم
To shi dalilin da yasa kenan ya zagi a taurar din kenan. Kaga yana nufin ba wancan a taurar da aka saukar ba kenan.
ولو اتفق الشاهدان على لعن التوراة
Da shaidun nan sa gamu a bisa la'antar taura mujarradan matsaraiciya, wato ga magana wannan, wato babu wani wanda zai ce mai ya mata tawili kenan.
مجردا لباق التاويل.
To da tawili wannan ya kuntata gare shi, ba za ka iya mata tawili ba wannan.
وقد اتفق فقهاء بغداد أنا على استتابة ابن شنبوذة
Faqihanan na Bagdada sun gamu a bisa neman tuban nan na Ibn Shumbuza al-Muqri'i, wanda shine ɗaya na shugaban nan na masu karatu wanda suka gangara biha a gaba Bagadaza ɗin.
المقرئ أحد أئمة المقرئين المتصدرين ما ابن مجاهد
Su ne suka gabata a gaba, suna daga cikin magabata kenan daga cikin ta, tare da Ibn Mujahidin ga karatunsa
لقراءته وإقرائه بالشواذ
da kuma karatunsa da shawaza, yana yin wato shazuzi, duk qira'a shazza yake karantawa a Qur'ani.
من الحروف مما ليس في المصحف وعقدوا عليه بالرجوع عنه
Min al-hurufi ne daga harafai wanda baya cikin Qur'ani. Suka kudurce gare shi kuma bin rujuya da komowa anhu, ya dawo ya daina karanta wannan abun.
والتوبة منه
Wata batu da tuba kuma ya daina yi.
سجلا.
Sijillan, wato suka rubuta masa takardu, wato aka rubuta wasiƙa kenan aka tura masa.
أشهد فيه بذلك على نفسه
Da ya shaida gare shi bizalika da wancanan ka ala nafsi a bisa kansa a jin mazaunin nan na waziri Wazira Abi Aliyin bin Muqulata.
في مجلس الوزير بمقلة سنة 23.
Eh, bin Muqulata. Shekara ta 323 kenan.
وكان في من أفتى عليه بذلك
Ya kasance yana daga cikin wanda ya fatawa daga cikin wannan maganar shine Abubakar al-Abahuri wa gairuhu da wannan sai yana daga cikin wanda suka bada fatawa a cikin wannan.
أبو بكر الأبهري وغيره وأفتى أبو محمد بن أبي
Abu Muhammad bin Abi Zaidin ya bada fatawa shi kuma yace amal ladabi ga wanda ya faɗa ya ce ga wani yaro yace Allah ya la'anci malamin ka kai ko wannan yaron ma Allah maka da ma abin da ya karantar da kai din abin da ya faɗa kenan.
بالأدب في من قال للسبي لعل لها معلمك وما وقال أردت سوء الأدب
Wa qala yace ni ina nufin wai abin da ya koya masa na su'ul adab nake nufi, ba wai abin da ya koya masa na karatu ba.
ولم يرد القرآن.
Ba ina nufin Qur'ani bane.
قال أبو محمد وأمام لعن المصحف فإنه يقتل.
Abu Muhammadin yace amma wanda ya la'anci Qur'ani wannan sai a kashe shi ittifaqan wannan. Ba wancan akwai tawili kenan. Alhamdulillah. Yan uwa, kamar yadda aka gani, insha Allah gobe za a yi sauka, kuma bayan an yi sauka a nan kamar yadda aka saba duk dai karatukan da ake yi za a yi saukar insha Allah. Akwai tafsiri da ake a garanci wanda Malam Jiyani ke gabatarwa, shi ma za a yi saukar. Sannan kuma akwai tarawihi da tahajjudi, shi ma duk dai insha Allah yau za a yi, ai afwan, goben za a yi. Allah Ubangiji madaukin sarki ya ba mu iko mu kai lokacin. Na gobe da yaushe? Yamma ƙarfe 5. Yau ma Jani mai salati inda ba shi ma gobe ƙarfe 5 ne zai sauka insha Allah a cikin masallacin zawiyar su. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Fatiha da salatul Fatih. Yau? Ok, ya san sa. To Fatiha ɗaya, salatul Fatih ko hadiya ga shi. Allah ya sa wa alamar shara ga halifa, Allah ya ƙara lafiya. Wannan kashe-kashe da ake ta fama da su da kuma sace-sace, Allah Ubangiji ya kare mu da alfahmu. Allah ya sauke mana. Ayatul Kursi da ilafi. Yan uwa maza da mata wanda suke nufin yin aure, Allah Ubangiji ka ba su abokan zama na gari. Makaranta Fatiha da salatul Fatiha. Marasa lafiya wanda suke tafiya da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Alam na shara. Almajiran shehi da yan uwansa da abokansa Wanda suka gabata, Allah Ubangiji, mu karanta kul wallahu ƙafa uku gare su, Allah ya kai musu. Su shehi da suka yi tafiya da ya Allah Ubangiji ka bada sa'a, Allah ka bada ikon gabatar da ibada kuma kamar ya kamata. Karanta salatul fati. Akwai Malam Bashir na Malam ɗan Kilori wanda ya rasu, ƙarfe 5 za a yi sallar janazarsa a can insha Allah. Mu karanta kul wallahu kafa uku gare shi, Allah kai masa. Karanta Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin.